Akwai abin da nake ta faɗa ma mata masu yawan neman taurari wanda kuke ce ma celebrities, ko ba haka ba? Wani actor na fim ko na ƙwallo ko na ilimi na karatu a Sunna TV, hadda yana ɗan shani 'yan matasa matasan nan, sai ga mata suna ta damu mu, don Allah haɗa ni da wani. To abin da nake ce mata galibi, to shi wane yana da ilimin addini, saurayi ne, matashi ne, kyakkyawa, ko ba ka in zazzano, to ke kuma menene kike da shi wanda za a nuna masa kina da shi wanda zai so ki? Dole sai ga ta fara riƙe, ai ni na aza don Allah yake aure. To shikenan, na san wani dattijo ɗan shekara 72 kuma yana son aure kuma na Allah ne, ya bari ya haɗa ki ne, ba za ta yarda ba. Yanzu kaga duk iri da kace za ka haɗa mace da ɗaya, za ta gudu ko? Amma ƴan matasa matasa irin su Farfesa ban irin su Liban Sirajo. Eh? Farfesa, ko ka san farfesa, kai ma matashi ne irin ka, akwai ɗan sauran moriya. Su Musa Sudani. To na sha samun irin wannan. Dr. Jabir bai sani ba, na ta toshe masa irin wannan fitintunu. Ai ta damuna. To wai ke da kike son Malam Jabir don kaza da to ke kuma me gare ki wanda za a faɗa masa? So Malam ya faɗi ce akwai ƙarya, namiji bai bayyana hakikaninsa ba, mace kuma wannan ɗabi'a ce, amma lokaci faifayewa ake, sai zama wannan ƙaryar ta zama dalilin mutuwar aure. To ba so nake in maimaita duk abin da malam ya faɗi ko in yi wata sabuwar lecture ba. Abin da nake so in ce, gaskiya maudu'i ne mai muhimmancin da ya kamata mu yawaita tattauna shi, musamman a wuraren auraraki irin waɗannan da kuma wuraren tarurrukanmu. Yana da kyau in so samu ne a samu shiri game da aure a gidajen rediyon mu, ya zama duk sati ana tattauna matsalolin aure. Kuma ina jin kamar akwai mai wannan, ko da yake ba mutumin sauraron rediyo nake sosai ba. Yanzu ana tattauna, akwai wani shiri mai gida Takobin Daga, Rima Rediyo ne ko Rima FM suke da dadewa. To ya kamata zana tattauna wannan. Sannan ya kamata ya zama makarantunmu da cibiyoyinmu na addini suna da courses da koyar da aure. Liman Siraju, ƙalubale, tun shekara da muke maganan za a yi course kan aure. Yawwa, kusan lokacin da Jarma ya ɗauko aurar da zawarawa, mun gayyato malamai daga ko'ina, har Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya zo, uban zawarawa na ƙasa baki ɗaya. Mun gayyato malamai daga Zamfara, daga wasu wurare dai. Aka zo aka karantar da bayin Allah nan, da mazan da mata. Kuma yana tabbata muku cewa aure 202, aure 102 ke kai, mata 102, maza 102. Ni dai wanda na san sun mutu ba su kai uku ba. Saboda ai concrete foundation, lalle an ta samun matsaloli, amma da an dawo muna sai mu koma mai da su kan turba, sai mu warware, kamar yadda malam ya faɗi experience shi a Malaysia. Ya kamata ya zama muna da wannan. Shi maganan doka yana da wahala mu same ta nan, don ƙasar kanta ba ta ɗauki wato harkar aure da wannan babin. Yanzu abin da ke faruwa a ƙasashen musulmi, ba a ɗaura aure a masallaci. In kuwa an ɗaura, to sai dai in zan liman yana da certificate daga kotu, kotu ta wakilta shi riƙa ɗaura aure. To wanda kotu ta wakilta shi kuma yana rumfa ƙofa gidansa, nan za a zo masa da izinin alkali ya ɗaura aure. Saboda haka ran da zaka sake da baka saka ce tafi gidanku da sake ki ba, ai baka isa ba, baka da wannan wurin. Sai ka koma wurin madaurin auren, ka faɗa mishi dalili, ka ga akwai wurin sasanta, sai sasanta. To in ta tabbata babu wurin sasantawa, auren ya kai inda gara a raba shi, sai ce to au tasrihun bi ihsan, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal walil mutallaqati kawai nake so mata'un, to me zaka bata? Sai a bincika, ka taɓa saya mata mota? Ya to ai motar ta tsufa, yanzu ka canza ka bata sabuwa, tun da rabuwa za ka yi da ita. Ka taɓa bata gida? Baka bata ba, to yanzu da kake so ta zauna, in ta zauna gidan iyayenta za ta takura. Yanzu mai kai mata shiri zawarcin da za ta yi, baka san ko shekara nawa za ta yi ba, to wani jari za ka da sauransu. Sai alkali ko wakilin alkali ya yanka maka abin da ya san kana gudun ba da shi. Don haka In ka ja maka to a bari dai na ƙara da su, ku koma ku ƙara shiryawa kenan. Ko ba haka ba? So yadda kake ga kuma bayan ka bata kuma zaka je neman wata ka koma kashe wasu kuɗi.